Bambancin mutanen jiya da na yanzu, da ana girmama karatun fiƙihu da kyau, ana karatun fiƙihu da kyau. In ka tsaye da yaro da ya je islamiyya, zaka ji shi yana karantawa farillan alola guda nawa ne? Farillan alola guda bakwai ne, zaka ji ya karanto. Sunnonin alola guda nawa ne? Zaka ji ya karanto. Farillan sallah guda nawa ne? Zaka ji ya karanto. To a yanzu da ya zama ba a kulawa da karatun farillai da sunnoni da mustahabai, ka san limami yana iya samun rikicewa a sallah, ya yi rafkanuwa, ya rasa irin sujadar da zai yi, kabali ce ko ba. Kai, akwai abin da bai kamata ma, misali ya manta sujjada, ana mata kabali ne ko ba? Ba za a yi kabali ko ba da farilla ce. Farilla ba a rama ta da kabali ko ba, sai dai ka jefar da raka'ar gaba ɗaya. To za ka samu mutumin da ya manta farilla a sallah saboda rashin fiƙihu ya yi mata kabali ko ba. Ni na ga wanda yawa mustahabi sujjada, na ga wanda ya samu, ai shi ba ma zaman ta ya samu ba, shi kabalin ma ya samu ana yi, ya bi kabalin. An fahimce ni? Shi sujjadar rafkanuwar ya samu ake yi, kuma ya bi wannan sujjadar rafkanuwar aka yi da shi, kuma ya tashi ya ci ko sallah. Wannan bai da sallah, ba shi da sallah. To ire-iren wannan kurakuran duka abin da ya janyo watsi da ilimin fikihu da raina littattafan da aka samar akan wannan tsari. Inda za ka zo ka zauna kana karanta mutane Akdari ko Ishimawi ko Izziya ko Risala, abinda wani zai fara ce maka kawai yana ta karawo mana zance, ba aya babu hadisi. To wannan zancen inda da ayarsa da hadisinsa za a kawo gaba ɗaya, Allah da kai da shi sai ku shekara 20 30 ba ku gama wannan littafin ba. Littafin da watakila in za a zauna a bada himma a shekara ɗaya ma za a iya gama shi. To lalle yana da kyau mu fahimci wannan. Abin da yasa na yi ɗan yi talikin nan, kaga idan da za a bi tsari na zagi, sai kawai wani ya ce, a to ya za a ce mace mai ciki kuma ta yi al'ada ko? To amma kuma fiƙihu da zurfinsa zai iya haska wa mutum dalilan afkuwar haka kuma ya tabbatar.